Ɗiyar hamɓararren shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato Muhammad Bazoum, ta zargi Mahamadou Issoufou da hannu a juyin mulkin da aka yi wa mahaifinta a ranar 26 ga watan Yulin shekarar da ta gabata. An yi wa Bazoum Mohamed juyin mulki ne shekara 2 bayan ya maye gurbin tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou, wanda kuma wannan shine karo na farko da wata gwamnatin dimokuraɗiyya take ansar gwamnati daga farar hula tun lokacin da ƙasar ta sami 'yanci. To bayan shekara 2 da hawan mulkin Mohamed Bazoum, sojoji sun kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum, wanda suke ci gaba da tsare Mohamed Bazoum da matarsa a Yamai, babban birnin ƙasar, a fadar shugaban ƙasa tun bayan juyin mulkin da suka yi a ranar 26 ga watan Yulin shekarar da ta gabata. To sai dai 'yar tsohon shugaban ƙasar, wato Mohamed Bazoum, ta wallafa cewa abu ne mafi muni a fahimta yadda aka gano cewar tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou ne ya kitsa juyin mulkin da aka yi wa mahaifina domin biyan buƙatun ƙashin kansa, kamar yadda 'yar shugaban ƙasar ta wallafa. Sannan ɗiyar hamɓararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ta yi iƙirarin cewa wannan juyin mulki da Mahamadou Issoufou ya kitsa zai sake ba ma Mahamadou Issoufou damar komawa kan kujerar mulki idan har sojojin da suka yi juyin mulkin suka ɗauki lokaci mara tsawo suna mulki, sannan kuma suka rubuta sabon kundin tsarin mulkin ƙasar Nijar, wanda hakan zai iya ba ma shi Mahamadou Issoufou da ya kitsa wannan juyin mulki damar komawa kan karagar mulkinsa, a cewarta. Babban jagoran sojojin da suka yi juyin mulki a fadar shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Abdulrahman Tchiani, babban na hannun daman Mahamadou Issoufou ne. Haka zalika shi ma Mohamed Bazoum babban na hannun daman Mahamadou Issoufou ne, kuma tsohon ministan harkokin cikin gida, kuma babban makusanci ga shi tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou, wanda ya sauka bayan ya yi wa'adin mulki biyu a Jamhuriyar Nijar. Diyar Bazoum Mohamed ta ƙara da cewa waɗannan mutane da muke da matuƙar alaƙa ta kusa da su shine suka ci amanar mu. Wannan abin yana matuƙar ci min rai kuma yana matuƙar ɓata min rai, a cewar diyar tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Kazalika diyar shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ta ƙara da cewa shi tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou aminin mahaifina ne, suna da dangantaka mai ƙarfi wadda aƙalla ta kwashe shekaru 33. Ko mu ma a haka muka taso muka gansu, shi abokinsa ne kuma ɗan uwansa ne, aminin mahaifina ne, amma a haka ya ci amanarsa, ya yaudare shi ta hanyar yaudara domin ya cimma wata buƙatarsa ta ƙashin kansa, a cewar ɗiyar shugaban tsohon hamɓararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Daga ƙarshe dai ɗiyar hamɓararren shugaban ƙasar ta yi kira ga al'ummar Jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen duniya da su wa Allah su saka baki domin kawo ƙarshen muguntar da ake yi wa mahaifinta, a cewarta, inda ta roƙi al'umma kuma da su ci gaba da taya su da addu'a domin ganin sun samu mafita. Mu dai babu abin da za mu ce face Ubangiji Allah ya haɗa kawunanmu, ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya kuma ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.